Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe, sai ka danna alaman ƙararrawa. Domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.
Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna A Bakin Aurenki, wanda Finat Jafar ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda auren Alhaji Usman da Salma ya ƙare. Ta gama iddarta, sannan ya zo ya ce zai maida ta. Za mu ci gaba a episode 17. Salma shiru tai tana sauraron maganar mama. Wai Jafar take mai yabo haka da kirari? Farin cikinta a yau bai misaltuwa. Ina Mimi na nan ta raɗa mata ita ma su yi tare. Ta san dai duk inda take yanzu tana neman gida, don tun ɗazu ta yi mata kwalliya da kayan abbanta. Ƙanin shi ya zo ya ɗauke ta. Murmushi tai tana jijjiga kai. Lallai ne duniya labari ce. Waya yake danna a nutse yana duba saƙon waya kamar baya so. Kamili ne da hasken shi. Sajen shi a yanzu shine sirrin ɓoye kyan shi na ainihi. Sanye cikin ƙananan kaya da glass manne a idon shi. Da gani yana ji da ajin shi a daidai lokacin nan. Dan biskidi ne yanzu na ƙarfi da yaji. A yanzu ne yake tsone idon 'yan mata musamman na jami'a, don ya iya tsare kai da tsare gida. Rayuwar shi ta sauya don ya dawo ainihin halayyar shi ta da, ko ma ya fi daɗin. Jafar kenan, namijin duniya. Ɗago kai yayi yana duba yanayin garin da yadda kowane shago suke hada-hadar su. Sai ya sauke kai kan Abdul mai tahowa ɗauke da bebi a kafaɗa tana ta washe baki tun kan ta ƙaraso. Da na fara'a ta maye gurbin rashin walwalar shi. Kashe wayar yayi tare da ajiye ta a gefe don ta gudan jinin shi. Duk Abba da ke gefe kaɗan yana kallo. Abba, Mimin ta faɗa lokacin da yake karɓar ta. Murmushi ya yi mata tare da shafo fuskarta. Na'am Mimin Abba. Sai ta washe baki. Ciro canji ya miƙa Abdul. Kan magariba ka zo ka maida ta kaji? Kai ya kaɗa tare da amsa ya yi godiya. Zama ya yi tare da ɗaura ta cinyar shi, ta sha kwalliya da rigar da ya yo mata tsaraba, cotton ja da pink. Kan nan kamar an mata shampo. Sai ƙyalli yake ya sha ribbons. Hannu ya kai kan ɗan beauty point nata ya latsa sai ta sa mishi dariya. A hankali shi ma ya yi har haƙorin shi suka bayyana. Tashi ya yi zuwa gun Abba don mishi sallama. Kai ya kaɗa, Mimi na mishi bye bye tana dariya. Kawar kullum ya yi ta yawo da ita suka sha ice cream suka nufi gidan Garba, nan suka yada zangon su. Mimin Garban ya kallo yadda take tsalle kan abban nata, shi kan sai murmushi yake mata. Abokina, ina so yau dai ɗaya ka saurari batuna. Sama da wata 4 da na fara ma magana zaka ce a'a, kai baka so. Kallon shi yake jin inda yake neman dosa, tuni ya fara sauya kama. Ba tare da ya bi ta kanshi ba Garba ya ci gaba, Salma fa au. Cikin tsananin fushi ya rufe ido tare da ɗaga mishi hannu. Don Allah ka daina dawo min da hannun agogo baya. Ina cikin farin ciki yanzu, ban son jin sunan wata Salma can. Gefe yayi da kai yana cinkuna fuska. Kai Garba ya kaɗa kan yayi yar dariya, ƙaryar banza kenan. Yanzu da zance Salma tana gida an sako ta, da na san ba wanda zai farin ciki a yau, kai ne fa. Baki sake yake kallon shi, kana sanin abin da kake faɗa mu, malam? Matar mutane ce fa yanzu. Murmushi yayi yana mishi kallon baka san komai ba. To auren Salma ya rabu tun wata 4 da ya wuce, sai ka kurɓi ruwan sanyi ka huce. Baki sake yake kallon shi ba ko ƙiftawa. Baya Garban yayi da kai yana shafa haɓa tare da ɗaga mishi gira. Ya ɗan jima a kame kamin ya ɗauke tare da wayan cewa wannan ba zai sauya komai ba, kama ji da wai. Don ban manta abin da ta ɗirka min a baya ba. Kama daina wata dariya. Kafaɗa Garban ya maƙe kan ya ce daga baya kenan kuma. Can ta matse ma don na san yau sai ka fi kowa farin ciki a garin nan. Ƙaryar banza kawai. Tashi yayi yana ɗaukan Mimi tare da hararar shi. Kanka ake ji, ni na yi gaba, kaga tafiyata. Dariya yakan ya miƙe don sauke su. Kai ma an kusa jin naka soon. Harara ya sakar mishi kan suka fice yana ta mishi tsiya. Mama zan tafi, amma addu'a Allah ya sa kar na samu matsala kamar yadda principal ya ce. Amin kam, in Allah ya taimaka za su karɓi uzurin. Kai ta kaɗa. Amin to na tafi kan wannan tafarka. Da sauri ta fice ganin za ta yi latti. Allah ya so ta tana zuwa wata napep za ta tashi ta ɗau wani da ɗan sauri ta tsayar ta shiga ba tare da ta dubi na ciki ba. Dan Allah ka taimaka, School of Shiru ta jin wani ƙamshi da ya buge ta. Turaren da ko a jikin wani ta ji to mutum ɗaya ke zuwa ranta. A hankali ta waiwaya don ganin waye mai sanya turaren. Ƙyam ta yi tana kallon shi da murmushi ba ko ƙiftawa. Shi ma hakan take. Kan da sauri ya ɗauke kai kamar ba bai gane ta ba yake nufi. Daɗi ne ko farin ciki a ranta a safiyar yau. Jafar, wannan shine yaushe gamo. Ƙoƙarin mishi magana take ya ce da mai napep ya tsaya. Ba musu ya ja ya tsaya, da mamakinta ta ga yana ƙoƙarin sauka a napep ɗin. Da sauri mai napep ya ce ka zo gaba to, ba tare da ya kalle shi ba ya ce kai haƙuri bana shiga keke da mata. Gaba ya batta baki sake kuturu wa ya ga turnuƙu. Ji ta yi tamkar ta ɗaura hannu a ka ta kurma ihu. Wai ita Jafar zai ma haka? Washe gari kowa da farin ciki ya tashi kamar an ce an shirya. Yau tana son ta koma Salmanta ta da ne. Yau shi ma yana son komawa Jafar ɗin shi na Salmatin shi. Da haka tun wuri ya je ya gyaran fuska ya rage sumar kai. Tuni ya hasko kamar zamanin angwancin shi da Salma. Gun Garba ya je ya sha kwalliya kamar wani sabon ango. Ya mutumina, na yi kyau kuwa? Banda shaƙiyanci please. Daga sama har ƙasa yake kallon shi, ya yi ƙoƙarin ɓoye dariyar shi. Kayi man ina zuwa haka da sanyin yammacin nan haka? Da zumuɗi ya ce gun Salmati Hayati man. Da rashin fahimta ya ce mishi wace haka? Harara ya sa mishi tare da faɗin ban sani ba. Kai ma rama za ka yi? Don Allah ni taso mu je. Kai Garba ya juya yana faɗin ba inda zani, ban san mace ba haka kawai. Da zumuɗi ya ce Salma ta fa, kar ka ce baka gane ba mana mun ɗinke. Kunu ya sha ce ban gane ba, yaushe aka ɗinke? Ko ka manta kalamanka? Lallami ya fara yana ƙasa da kai, da na Garban ya ware yana dilillaka mishi dariyar mugunta. Shi da yau ba ta tashi yake ba, burin shi kawai su isa ga Salman shi. Yau ɗaya ta zauna zaman kwalliya duk da bata da tabbas ɗin ganin shi. Har mama na mata tsiyar ina zuwa. Murmushi kawai ta yi ta ciro wani arnan purple Swiss tana kallo. Shafa shi ta yi tana tunano kalan da Jafar ya fi ƙauna ya gani a jikinta. Riga da zani ne single, ɗinkin ya yi mata kyau tsam ya kama jikinta. Da gaske yau ta fito a Salmanta. Tana daga ɗaki ta jiyo yaro ya zo wai Salma ta zo. Tana jin mama na faɗin in jiwa. Bata ji amsar yaron ba ta ji mama ta ce ka ce tana zuwa. Gyale ta rufa fari da ratsin fulawa purple tana kallon kanta a madubi. Ina ma ya Jafar neman? Ki fito ana kiranki a waje, Jafar ya zo. Ɓata rai ta yi tana gunguni, Jafar kuma mama, ni fa ba dan shi zan fita ba fa. Harara ta sakar mata kan ta juya tana faɗin magulmaciya kawai. Ni za ki yi wa alaye? Da ganin shigar Jafar daban take gunki ai. Dariya ta ƙunshe kan ta ƙara kallon kanta a madubi ta fita. Suna tsaye sun riƙe hannun Mimi da suka ɗauko can gidan su Jafar suna mata ƴar ɗage tana dariya. Murmushi ta tsaya ya musu da sallamar ta. Ido ya zura mata yayin da ita ma take kallon sauyawar shi a yau kaɗai kamar sabon ango. Murmushi ya sakar mata yana ɗaga mata hannu alamun ta yi kyau. Da sauri ta ɗauke kai a kallon shi tana cinkuna fuska. Kai ya kaɗa yana murmushi. Ƙarya kuma ai ta ƙare tunda har shigar shi an mishi. Haɓa Garba yake shafawa yana kallon wani fulakon ƙarya gun Salma da Jafar. Ka ganta ni dai ya kamata na fushi. Ni da ya kamata na fushi bisa abin da ta ɗibga mu, amma kaga an dake ni an hana ni kuka. Harara ta sau mishi kan ta kau da kai. Laifinka ai da yawa, bar tunatuni kawai. Kai Garba ya kaɗa kan ya kallo Salma. Salma kallo shi ta yi, ba ta tunanin ta taɓa ganin Garba ya zama serious hakan. Hakan ya sa ta ba shi hankalinta gaba ɗaya. Na san ni ma har yanzu kina ganin baƙi na sakamakon zuwan mu na ƙarshe gunki. Rantsuwa ya mata kan ya ce Jafar bai zo ranar gunki da neman auren kisa wuta ba. Sam, asali ma ya zo ne don ya sadaukar miki da farin cikin shi gare ki sakamakon sanin waye Alhaji Usman. Kai ta dago tana kallon shi sai ya kaɗa mata kai. Jafar ɗin ta kalla shi ma ita yake kallo ya ci gaba. Yana son ki samu farin ciki ne Salma, wanda ya san a gidan Alhaji da ƙyar ki same shi. Don kaf halin Alhaji ba wanda ba a karanto mana ba. Hakan ya sa ya gwammace ya baki ni duk na yi imanin sai ya fi mishi ciwo sama da aurenki a waje. Ya kallo Jafar da murmushi, na san abuna, murmushi suka yi ma juna. Tabbas haka ne, dan da Garba ya auri Salma da yana gani ba sake ganin shi bare hudda daga gidan shi. Don haka bana jin da wanda ya kai Jafar son farin cikin ki. Ki daure ki ba abokina second chance a zaman ku kamar yadda ya buƙaci haka.
Nan ya yi ta musu faɗan rayuwa sai 'yar haƙuri ce da sanya tsoron Allah a lamari. Gashi sun ji daɗin tawakkalin tunda suna fatan in Allah ya so su mai da aurensu. Kan Garba ya tafi sai da ya tabbatar kowa ya yafe. Zaure suka koma ta sa musu tabarma, kallonta yake suna ma juna murmushin so cikin ƙauna. Sai wani ɗan sinke kai take alamar kunya. Hatta Mimi ta gane iyayen sun ɗinke, sai kallon su take tana murmushi. Assalamu alaikum, kai suka ɗago, Jafar ya amsa. Anti Salma, wai ana kiranki a waje. Kallon Jafar ɗin ta yi, shi ma ita yake kallo. Sai ya yi mata murmushi, tashi mu je na ga wani tsageren ne wannan. Mimi ya ɗauka, ita ma ta tashi tana murmushi suka fita. Alhaji ne ya sha gayu da babbar riga da wata ƙatuwar mota yana murmushin ganinta. Fuska ya tsuke ganin fitowar Mimi da abbanta suna wasan su. Tana ganin Alhaji Mimi ta gimtsa fuska. Murmushi Jafar ya mata tare da shafo fuskarta suka ƙarasa. Hannu ya bashi don su gaisa, Alhaji ya juyar da fuska gefe. Gunki na zo fa, kallon shi ta tana murmushi, to Alhaji ga ma'ai. Da alamar tambaya ya kalle ta, ban gane ga ku ba. Kina nufin da shi zan ganki? Jafar ɗin ta kallo tare da Mimi da ke kallon Alhaji duk rai haɗe daga shi har ‘yar. Murmushi ta yi tare da matsawa kusan su suka je mishi a gaba. Alhaji, ka yi haƙuri ka yi haƙuri ka daina zuwa, insha Allah aurenmu za mu mayar da abban Mimi. Ka ɗauka zamanmu ya zo ƙarshe, ka ɗauka rabuwar aurena da kai da auren duk haɗi ne na Allah. Jafar ta kalla ta yi murmushi tare da shafo fuskar Mimi. Ka yi haƙuri na zauna da iyalina, ka yarda su ne farin ciki na, ni ce tasu, ka yi haƙuri. Kai ya kaɗa tare da kallon su. Duk daga gani suna a cikin farin ciki. Tabbas ya san ya yi sake, gashi ya tashi a tutar babu. Ba Halima, ba Salma, ba su Nabila, ba Mimi. Wa zai gane a jiya, wa zai gane yayi nadama? Ya za su gane ya san daɗin jin motsin ɗa a kusan shi a yanzu? Wa zai gane ya haƙura yanzu kam yana son zuri'a? Murmushi yana ɗauke kai, ƙila haɗuwar shi da Salma sanadin shiryuwar shi ne. Ko yanzu ya gode Allah. Kai ya kaɗa tare da masu fatan alkhairi. Ƙwarai ta yi mamakin jin har da mata godiya a bisa gaskiya da take tsage mata. Hannu ya miƙa wa Mimi fuska ɗauke da murmushi, kafaɗa ta maƙe tare da lafiya a kafaɗar abbanta. Mota ya shiga tare da fitowa da leda cike da shopping na chocolate da ice cream. Alawa ɗaya ya fito da shi tare da faɗin, zan baki sweet fa, zo mu gaisa mana Mimi. Salma ta kalla kamar mai jiran umarninta. Murmushi ta yi mata tare da ɗaga mata kai. Abin kai sai ta ji ba musu. Yau sai ga Mimi har da ma Alhaji dariya. Da zai tafi hannu ta ɗaga mishi tana mishi bye bye tana dariya. Duk sai Alhajin ya bata tausayi. Alhajin har Jafar na ɗaga mata gira alamar tambaya. Cewa ta yi tare da shakwaɓe fuska. ‘Yarka ta raba ni da Alhaji na, shikenan kun ji daɗi. Harara ya sakar mata kamun ya ce, to bi shi. Allah ya yi ma ‘yata albarka, yarinya mai kishin abbanta ko? Kai ta ɗaga mishi tana dariya. Da murna ya shilla ta sama ya cafe suna dariya. Walo ya ma Salma sai Mimi ma ta hau mata. Tuni ta fara cuno musu baki suna cikin shagwaɓa. Babu sauran jira nan ƙarar suke nuna fitsara a gidan mama. Su Jafar abin nema ya samu, ba guntun fulako ba shiri ta ba ma Abba shawarar a yi a mayar da auren nan. Wata ɗaya aka sa suka sha biki kamar ba gobe. Nan take jin labarin auren Binta a gidan mai mata uku, tana can ta zama bora. Su maman Abba duk sun halarci bikin nata. Nan take tsurkutu suke tsurkuta mata labarin maman Ummi kan ranar ta fita gantali miji ya dawo, bayan ta dawo ya ce ta nemi inda dare ya mata. Ƙarshe dai aka yi saki. Murmushi ta yi, ta san Allah ba azzalumin sarki ba ne. Dole yadda ta ga tasku maman Ummi ta gani ita ma. Jingina ya a jikin bango yana ƙare mata kallo, fuska rufe ruf da gyale. Murmushi ya yi don tunawa da daren farkonsu a wancan gidan. Ƙarasawa ya yi tare da gyaran murya kaɗan yana leƙa fuskarta. Zama ya yi tare da sauke ajiyar zuciya. A hankali ya kai hannun shi tare da ɗaga mayafin da ta rufe fuskar. Tsam yayi yana kallonta ido cikin ido. Tuni ya maraice mata fuska. Kuka fa. Hannu ya sa yana share mata wani na zubowa. Duka ya hayo gadon tare da janyo ta yana shafo bayanta alamun ta yi shiru. Sai da ta yi shiru kan ya ɗago kanta. Ido suka zuba ma juna ba ko ƙiftawa. Can ya nisa cikin murya kamar mai jin bacci ya ce, kin tuna kalaman da na taɓa turo miki na ƙarshe cikin text message ɗina kuwa? Tunowa ta fara sai ya yi murmushi.
Tare da zamewa kan katifa da ita a kafaɗar shi. Ajiyar zuciya suka sauke tare da kamo yatsunta. Na ce miki, a heart that truly loves never loses hope, but always believes in the promise of love. No matter how long the time and how far the distance, at the right time love will find a way. Hope kin yarda da maganar ba wai soki burutsu masoyinki ba ne. Kai ta ɗaga mishi alamar ta yarda, tun daga nan ƙaddarar wani zama ya ƙara haɗa su waje ɗaya. Yau kam ya gama gasa mata jiki da ɗanyen kalaman da ya tanade su kawai da Salman shi. Fatan shi Allah ya kare saɓani a tsakani. Washe gari da tsantsar farin ciki suka tashi suna kicin haɗa breakfast, sai nan nan yake da ita. Tashin Mimi suka ji tana kiran anti cikin kuka ta ga sabon waje. Ganin iyayen waje ɗaya ita kanta sai bin su take da kallo. Motsi kaɗan ta kalle su kamar wacce ba ta so su rabu da juna su yi rayuwarsu tare. Yau ziyara aka fito ta sallah, ita da su Ummi sun zaga duk inda ta tambaya, saura gida ɗaya ta ga sun karkata za su shiga gidan kawunsu wanda jiya sun je. Jiya ta ta tsaya tare da ce musu su shiga su fito don yau bata tambayi nan ba. Murmushi Anta Ai ta tare da kaɗa kai. Eh lalle kullum Salma hankali na ƙara zuwar mata. Tuni Ummi kam ta gaba tana tsaki. Tana nan tsaye kawunsu ya fito a gidan bayan sun gaisa ya ce mata ya bata shiga ba, ga 'yan uwanta suna ciki. Kai a ƙasa ta ce, Abba, ban tambayi nan ba ne, nan jiya mun zo yi. Murmushi ya yi na jin daɗi. Haka ne, kin yi tunani mai kyau. Allah ya miki albarka. Kai ta ƙara ƙasa kamin ta amsa. Kuɗi ya ciro daga aljihu ya ƙirga 1000 ya bata. Don sosai Salma tana mutane ba zata. Yana matuƙar son mutum mai gyara kuran shi. Sannu da jira uwar 'yan ƙa'ida. Juyawa ta yi daga kallon wani a mota sun tsaya da kawunsu da ya wuce yanzu. Sai dai kan ta tantance su Ummi sun fito. Murmushi ta mata tare da basar da zancen suna tafiya. Wannan ai wahala ce. A ce duk inda zan shiga sai miji ya ban izinin shiga? Kai ta girgiza. Gaskiya da sake. Hararar da Anti Ai ta mata nesa ta yi shiru. Kallon Ummin ta yi da murmushi a irin huɗubar nan a baya suka dilmiya ta. Ita kuwa yanzu a shirye take da yi ma Jafar biyayya matuƙar ba za ta saɓa ma Allah ba. Har aka je gida nan ma Ummin ta hau zayyana wa mama halin da Salma ta tsiro. Tuni mama ta yi mata kaca-kaca. Ummi har da kukan takaici ranar. Da dare ya zo ya ɗauke su, sai ta ga a motar Garba da kamar ta gan shi ɗazu. Ta ga an je gida yana ƙoƙarin rufe mota da abin rufa. Sai ta kasa daurewa ta tambayi nan za ta kwana? Murmushi ya mata tare da buge gida. Ido ya zuba mata yana kallo ba ko ƙiftawa. Baki ta kai kan idon tare da hurewa. Salma hankalin da ta bashi tana murza yatsun shi cikin nata. Daga yau na yarje miki ko ba idona ki taka ko ina, you are free. Ɗazun na ga komai Salma, ina hon baki ji ba ne. Kin sa ni farin ciki ɗazun, kin sa na je ni ɗin na isa gun matata. Duk inda ta tambaya nan za ta jefa ƙafarta. Sai ga nan kuma kawu shi ma ya labarta min yadda kuka yi. Sai murnar wai kin san ya kamata yake. Na gode sosai, yau har kawu ya san ni mai faɗa a ji ne a gidan shi. Murmushi ta yi tana ƙara ruƙunƙumo shi. Ta gode Allah da ya sa ta gyara ɗabi'ar ta maras kyau ta maye mai kyau. Fatanta duk wata mace mai irin halinta ta daina, na ita ta ga misali a kanta. Dan a yanzu rayuwarta ta fi mata daɗi da kwanciyar hankali. Ta gane yanzu kulle ma wasu matan ke jama kansu. Tana fatan kowace mace ta guji fita a bisa sharaɗin a bakin aurenki da suke yi don gudun haifar da saki irin nata mai gaba ɗaya. Alhamdulillah, nan ne na kawo ƙarshen littafin nan mai suna A Bakin Aurenki. Ina roƙon Allah kuskuren da muka yi ya gafarta mana, da fatan darasin ciki ya isar masu halin Salma za kuma su gyara. Allah ya datar da mu aikin ƙwarai a gidajenmu. To masu sauraro, mu huta lafiya. Mun gode.
Idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha namu mai albarka, wato Hasashe Top TV, ka danna mana subscribe sai ka danna alaman ƙararrawa, domin ta haka ne kawai za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗaura sabbin ayyukanmu. Mun gode.